Suka tambayi annabi suka ce wamal mubashshiratu ya rasulullah, me mubashirat? Sai ce ar-ru'ya salihah, a wata ruwaya sadiqa, yaraha al-mu'min aw tura lahu. Mafarki nagari wanda mumini ke iya yi ko ai masa. Yanzu wani zai iya zuwa ya maka mafarki, ba fa yi kirkira ba da ƙarya, Allah ya nuna masa amma saƙon naka ne. Na ganka wallahi an yi tashin alkiyama, ka karɓi littafinka da hannun dama, kana aljanna. Wani zai iya gane maka. Wani lokaci kuma kai da kanka Allah zai iya nuna maka. An gane ko? To wannan akwai shi a musulunci. Da haka shi yasa sahabbai sukan dogara da inga nassi kuma ga kyakkyawan mafarki, kuma ba su ci karo ba, to mafarkin yana daɗa ƙarfafa su akan me nassin. Amma ba inda mafarki ya zama molanka ya saba wa nassi ba fa, nan jifa ake da shi ko na waye. Mafarkin annabi ne kaɗai shi ma nassi ne, amma ba annabi ba ko sayyidina Abubakar ne ya yi mafarkin da ya saba wa nassi, aje masa mafarkinsa ake yi. Wannan ita ce ka'idar addini. Amma yau mutane sun wayi gari kowane shakulatan ɓangaro sha girgirbau sai ya mafarki, sai ya sa su aje aya su ɗau mafarkinsa, wanda shi kansa mafarkin nasa a kansa ma bai zama hujja ba tunda ya saba wa nassi, ballantana a kanka. Yasa Busiri yana faɗa a cikin Alburda, duk da ana karanta amma ba fahimta ake ba, karanta ake ta'abbudan ba tafahuman ba. Sai kaga mutum ya yi shekara da shekaru an laƙana masa waƙa yana ta yi yana gigi cewa ya ta gumi, amma a cikin waƙar ana gaya masa abin da kake fa ba daidai ba ne, amma bai sani ba, kamar salin himari ya hamilu asfara. Busiri ya ce kaifa yudriku fid dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallau anhu bil hulumi. Ta yaya za su gane waye annabi a duniya, mutanen da tuni sun rabu da annabi sun kama mafarkai, ta yaya za su fahimci annabi? Ana ƙala rasulullah haddasana rasulullah, suna shehuwa ne yayi mafarki, suna an gani a mafarki. To ta yaya za su gane annabi? Annabi yayi gaba sun yi yamma, yayi dama sun yi hagu. Ai ba a ma haɗa hanyar fahimta ba. Yasa a satin nan na ga wani shehin ɗariƙa ya burge ni, dattijo, yana cewa muridai, ya ce ai zikiri amma kiɗan nan da rawa a bashi. Ya ce ka san dai ba zai yiwu a ce annabi ya yi wannan kiɗan ba, ya yi wannan rawar ba, ba zai yiwu a ce Shehu ya yi ba, to kai ina ka samo ta? Kaga wannan ƙaramar tambaya, ba aya ba hadisi. Yanzu wannan rawar da zaka ga mutum ya ci alkyabba kamar zai yi limanci a harami, amma ya rimi ya faɗi ham, a ina hankali ana. To wani yaro an kunnuna a Facebook daga yayi kwame ya ce lallai da gani wannan waliyin zai tashi yadda yake rimin nan da kwata-kwata abin babu natsuwa. Wallahi summa tallahi makiya sai su ta mana dariya. A wannan duniyar ta hankali da natsuwa zai a samu mutane shugabannin al'umma suna tiƙa rawa da sunan addini. Za ka ga yadda ake jijjigar da yadda yaran shata ko ɗan ƙwairo suke yi duk ɗaya ne. Su ma haka suke dama da hagu, su ma haka suke dama da hagu. Amma sai ya maka wani waya ce wannan da addini ne wancan. Ina nassun wannan? Babu. Manzo Allah ya faɗa a ƙarshen zamani za a samu wasu daga cikin al'ummata da za su zo su halatta kiɗa, su halatta zina, su halatta shaye-shaye. Ka ji shehi ba tsoron Allah, wai shi kiɗa kamar kwalba ce, sai abin da aka zuba mata. Ita kwalba in an zuba mata giya to ta zama ta giya, in an zuba mata lamurje to kwalban lamurje ce. Ba fa aya ba hadisi, sai kwatance-kwatancen banza. Ana so ka ce ƙala Allahu ta'ala kaza ka jawo aya, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka ja ka jawo aya, amma ka bige da misalai. Kuma in an ce maka ai wancan gangar daban da waccan, to yanzu har waccan din ana buga ta. Yanzu ba wata ganga da ake bugawa wajen DJ wacce ba a buga ta da sunan zikiri, babu ita, babu ita. Wannan bai yi kama da addinin annabi ba, ko shakka babu. Wala aiba fi halaka siwa anna dinahum ka dinin nasara la ka dini Muhammadi. In wannan kadai shine aibi ga masu yi, ya ishe su aibi. A ce komai na Kirista irin naka ne? Ubangiji ya ce da Kiristoci wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Ba wata tsiya suke ba in sun je ɗakin bauta sai tafi da fito.
To a ce Kirista yana wannan, kai ma kana wannan, yana yi a coci, kana yi a masallaci, to me bambancin masallaci da coci? Allah ya samu gane. To da haka dai ya ce sai ne mafarki, a mafarkin na ga ana ce min hajjun mabrurun, ai hajjuka hajjun mabrurun, aikin hajjinka hajji ne nagartacce kubutacce, wanda manzo Allah ya ce alhajjul mabruru laysa lahu jaza'an illa aljanna. Duk mutumin da ya aikin haji kubutacce to ba yi da lada ko sakayya sai gidan aljanna. Allah ka sa mu dace. To sannan wa umratun wa mut'atun mutaqabbala, ai wa mut'atuka mut'atun mutaqabbala, mut'arka ta aikin haji da kai mut'a ce karɓaɓɓa. To da haka ya ce fa ataitu ibn Abbas, bayan na farka sai na zo wajen Abdullahi dan Abbas, fa haddathtuhu, sai na bashi labari da abin da na gani a mafarki wanda ya dace da fatawar da ya mun kuma ya dace da nassin Qur'ani. Fa qala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce Allahu akbar. Wannan ita ce sunnar Annabi da sahabbai, in abu ya ba su mamaki ko su tasbihi ko su takbiri. Allahu akbar ta'ajjuban, Allahu akbar, an gane ko, farahan. To da ka sai Ibn Abbas ya faɗi Allahu akbar dan mamaki, abin ya ƙayatar da shi, ya burge shi, ya ce sunnatu Abil Qasim, ai hazihi sunnatu Abil Qasim. Wannan abin da ka gani a mafarki wanda ya dace da abin da na gaya maka a farke shine sunnar baban Alqasimu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane ko? Ma yu'khadhu min alhadisi, abin da za mu ciro cikin wannan hadisi na fiqhu, jawazu tamattu, halaccin yin mutu'a ta aikin haji, bil umrati ila wal ityan bil umra, da kuma aikata umra fi ashhurul hajji, a watannin aikin haji. Da kafin bayyanan musulunci kun san mutanen Makka suna da aikin haji irin nasu na jahiliya, to amma su ba sa hada aikin haji da umra. Watannin umra daban, watannin aikin haji daban. An gane ko? To da haka da musulunci ya zo sai ya nuna za a iya yin umra a watannin aikin haji. Ita daman umara duk a shekara ana iya yin ta a kowane lokaci. Shi aikin haji ne ba a yin sa sai a wannan watannin guda uku: Shawwal, Zulqa'da, asharun min Zulhajj. An gane ko? Da haka ya ce ya halatta ai umra kuma ai tamattu'i na aikin haji a dukkanin lokuta na aikin haji. Kaman aqada alaihi al-ijma'u fi ma ba'du, kamar yadda ijma'i na malamai ya kullu akan haka bayan shuɗewar sahabbai. Abu na biyu, annal murada bil hadi al mazkuri fi qawlihi ta'ala, abin da ake nufi da hadayar da aka ambata cikin faɗin Allah fa mastaysara min al hadi, to abin da ya sawwaka na hadaya ayi shine albadana, raqumi, aw al baqara ko sa, aw shirku fihi ma, ko a hada kuɗi ayi, aw asha ko akuya ga mutum ɗaya. Abu na uku, alisti'naf nasu bir ru'ya, sahabbai sun kasance suna ɗebe haso. Ɗebe haso shine ƙara wa ƙarfi ƙarfi. Idan kana da nassi na hadisi ko nassi na ƙur'ani da ya ce a yi abu, sai kuma ka sake gani a mafarki, to ka ƙara samun mai ƙarfi da hujja. Mafarkin ba shine madogara ba, amma kamar yana daɗa baka confidence ne akan wancan abin da nassi ya faɗa maka fa shi za a yi. To wannan shine mai kyau ya ƙara da wanka. Ku lura da kyau, sahabbai ba sa gina hukunci akan mafarkin ɗaiɗaikunsu, a'a, amma sukan dogara da hujja. In mafarki ya dace da hujja kuma sukan yi aiki da shi. An gane ko? To wannan shi ake kira da isti'nas. Bahaushe kan ce ɗeba haso. An gane ko? Yawwa. Fima yaqumu alaihi ad-dalilu shar'i, amma ga abin da dalili na shari'a ya tsayu da shi, ta'ayidan biha, dan ƙarfafa gwiwa da shi mafarkin, ba dogaro da ita ba, da shi ba. Li'annaha azimatul qadari fi shar'i, domin mafarki in ya dace da nassi to yana da daraja a shari'a, amma in ya saba wa nassi fa bai da wata daraja a shari'a. An gane ko? Shari'a ta ce ai kaza, mafarki ya ce kar a yi, mafarkin ko nawaye maganar banza ce. Sidi Abdulkadir Jilani, kamar yadda Sheikhul Islam ya kawo a cikin Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, yana daga cikin nagartarsa ya taɓa mafarki, amma mafarkin ya saba wa shari'a yayi watsi da shi. Mafarki yayi aka ce sai ya ga haske ya bayyana gare shi, sai aka ce faɗi kai sujada, ni ne Allah, na yafe ma sallah.
Sai ce a'udhu billahi minash shaitanir, yana isti'aza kawai sai hasken ya ɓace, sai ya zama duhu. Da ya farka yake ba da labari, almajirai suka ce to shehi ya bai amfani da mafarki? Bai ce maganar banza. Ya za a yi annabi ya rayu da sallah, ƙur'ani ya ce a yi sallah, sunna ta ce a yi sallah, annabi yana shimfiɗar ajali yana ku yi sallah, kawai ni in zo a mafarki wani ya ce min in ba sallah in batta? Ita ai na san shedan ne, shi yasa ina a'udhu billahi ya gudu. Amma inda wancanan ka ne fa yau ba mafarki ma sun aje sallar, daman ta ishe su. To wannan zai nuna maka bambancin shi Abdulkadir Jilani da sauran waliyai da ake da'awa. Wani zai zo ya gindima ƙarya ya ce ido da ido suka ga shi da Allah ya gaya masa. Ruwayoyi a cikin Jawahirul Ma'ani da suke cewa an ga Allah kiri da muzu suna nan bila adadin. Wani lokaci kawai wani waliyin sai shirme shirga ƙarya ce haddasa ni kalbi an rabbi, wai zuciyata ta ce min Allah ya ce. Kuma kawai mutane sai su aje nassin da manzo Allah ya zo da shi kiri da muzu, a farke ba a mafarki ba, saboda mafarkin wani. Allah ya sa mu dace. To da haka wannan yana daga cikin abin da ake gane mutanen ƙwarai da mutanen ƙarya. Shi yasa kullum muke faɗa muke nanatawa, Abdulkadir Jilani mutumin kirki ne, haka duniyar ilimi ta tabbatar masa. Duk wani littafi da kaji ana danganta na ƙaryace-ƙaryace, je ka kai bincike, za a ce maka wannan littafin ba nasa ba ne. Littattafan da ake da su garanti gangariya nasa sun gagara a karanta, saboda in an karanta abubuwan da ake da sunansa zai ƙaryata kansa, zai ƙaryata kayansa. Yau zaka samu mutum yana tunkaho shi ba kadire ne, amma yana cewa Allah yana ko ina. Abdulkadir Jilani a cikin Alguniya li ɗalibi ɗariƙil haƙi ya ce Allah yana sama. Shi yasa guniya ta gagar karantuwa. Amma in irin su Tafarihul Khatiri daidai da dare 1001, su wannan karanta su ake yi. Wallahi tatsuniyoyi ne ziryan a ciki, ziryan. Wasu tatsuniyar ko a magana jari da ruwan bagaja ba za ka ji irinta ba, saboda bayan kasantuwar ta tatsuniya ta saba wa nasi, kuma ga raina hankali ta ɗan Sakkwato ba sata furar ba, mai sanni shawara ki ba ma rashin nassin ba tukuna, raina hankali. Wai ɗan Sakkwato ne ya aje furarsa guda huɗu curi curi manya manya dawo, sai aka zo aka kwashe guda uku, ɗayar sai aka cuccura ta aka mai da ita huɗu, wai ana ganin ba zai gane ba. To shine ya ce to ba sata furar ce tafi cin rai ba, mai sanni shawara ki, wai ana ganin ba zan gane ba haka. To da yawan mutane sun mai da kansu shawara gai, an mai da su shawara gai. Allah ya sa mu gane. Daka li'annaha azimatul qadri fi shar'i, domin mafarki yana da daraja a shari'a in ya dace da nasi. An gane ko? Wa juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, kuma kaso ne ɗaya daga cikin 46 na annabta. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce hadha al-isti'naf wa at-tarjih la yunafi al-usul. Wannan dogaro da mafarki da aka yi bai ci karo da asalin shari'a ba, shi yasa aka dogara da shi. Amma a ka'ida duk mafarkin da ya ci karo da shari'a ko na waye, in banda na annabawa, wanda shi na annabawan daman baya cin karo da shari'a, shi bar asala shari'a yake, domin shi shari'a ce. Mafarkin annabawa ne Allah ya ce da su mafarkin su gaskiya ne. Ibrahim ya mafarki yana yanka ɗansa, kuma ya ce da ɗan inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. A ƙarshe mai ɗan ya ce ya abati fa'al ma Umar, baba aikata abin da ake umarta ka, saboda su mafarkinsu wahayi ne, su baccinsu ma ba irin namu ba ne. Annabi in yayi bacci ya tashi zai yi sallah, saboda shi baccinsa ido ne kaɗai yake baccin, zuciyar ba ta bacci. Innal aina na'ima wal qalba yaqzan, idan ne ke bacci amma zuciyarsu ba ta bacci, dan kowane lokaci Allah zai iya magana da su, da haka su zuciyarsu a farke take, shi yasa baccinsu baya warware musu alwala. Amma kowaye da ka sani in banda annabi, baccinsa yana warware masa alwala, yana cikin nawaqidul wudu bacci, amma lisiwal anbiya, ga wanda ba annabi ba. Shi yasa manzo Allah shi ma da ya mafarki Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq, Allah ya gaskata manzansa mafarki na gaskiya.
To amma in banda kai, banda annabi, ba wani wanda mafarkinsa yake na gaskiya. Sai dai a gwada shi da shari'a, a masa screening, in ya ci ya dace, in ya faɗi a jefar. Ba wai wani ya aiki da shi ba, shi kansa mai mafarkin ma ba zai amfani da shi ba. Abu na huɗu, alfarhu bi isabati alhaqqi. Alfarahu bi isabati alhaq. Duk lokacin da ka dace da gaskiya, ka samu dace daga mankatari daga Allah, to kai farin ciki da wannan. An gane ko? Wannan sahabi ya dace da daidai cikin fatawar da aka bashi, shi kuma Abdullahi dan Abbas ɗin da ya fatawar shi ma ya dace wa daidai. To shine sai Allah ya nuna musu kuma a mafarki. Da haka Abdullahi dan Abbas ya ji daɗi, shi ma kuma sahabin ya ji daɗi, tabi'in ya ji daɗi. To sannan waliktibatu bihi, kuma mutum zai yi wa kansa farar hasada. Farar hasada shine fatan ina ma kai ma ka samu haka. Li'annahu alamatu tawfiqi.